Ita gaskiya tana aiki ne lokacin da ƙarya ta bunƙasa. Yakan bari ƙarya ta gama bunƙasa, ta ci kasuwanta, ta more, Allah sai turo gaskiya. Ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ina fata an gane. Walakum alwailu mimma tasifun. Allah ce bari da muna jefo gaskiya ne akan ƙarya, fa yadmaghuhu, ta mukur, ta mutsu mutsu da ita, fa idha huwa zahiqun, ta kauda ita, a daina majin ɗuriyarta. Ke sa a yau a Najeriya abin da ke tashe babu kaman Qur'aniyun. Kalle sa social media, yan boko sai shiga suke ta yi Qur'ani zalla, saboda a ciki akwai garaɓasa da yawa da ake basu. A ce ku yi kaza, babu komai, ya halatta. Kaza da muke a gwamnati fa, ba komai, ya halatta. Kawai sai suke ta shiga. Amma za su bi hadisi da fikihu, a ce wannan haramun ne, wannan haramun ne, sai suke ta shiga can wurin. Kaga suna shiga ne intentionally don su yi barna kenan. To shigan ma ba zai musu amfani ba. Sannan kuma kallon da shi a take ƙara bunƙasa, an gane ko? Yadda kuma sauran du'at suke ta wargajewa, suke ta rikici tsakaninsu da juna. Kalli duk ladabi irin da 'yan ɗariƙa da girmama waliyansu da shehunansu, yau 'yan ɗariƙa an raba su, gidan wane daban, kuma suna gaba da su wane. Maulidin Inyas ma an raba shi, wanda kwanan nan ya fito fa. Shi kan yanzu an rabu gida biyu, kowa da nasu, kuma kowa bai yadda da na kowa ba, kowa bai yadda da halifancin wane ba. Kaga dai Kadiriya gida ɗaya ce, amma su manzo an raba su gida biyu, ko wata 2 ma su ba su yi ba, an naɗa sabon halifan Kadiriya. Aka ja ka ɗauko jika Abdulkadir ya zo Kano ya naɗa shi. To a taƙaice dai shine haka za a yi ta wannan abun, amma gaskiya akwai lokacin da za ta zo ta bayyana a hannun waɗanda ba a tsammani.